الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Talata, muna 24 ga watan Almuharram, hijira 1441 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 24 ga watan tara, shekara ta 2019. A yau za mu yi darasi na 17 a cikin wannan littafi mai albarka a Lu'lu'ul Marjan. Za mu tashi babi na 65 a cikin littafin, muna cikin Kitabul Iman. Babi na 65 shine babu bayani annal Islama ba da a ghariban wa sayaudu ghariba wa annahu ya'ruzu bainal masjidain. Imam Nawawi ya kulla babi tunda duk daga can ya ɗauko babunan ko kuma babunan da aka samar a cikin shi, wato Sahihi Muslim. Ya ce babin da zai bayani akan musulunci ya fara baƙo kuma da sannu zai koma baƙo. Sannan wa annahu ya arzu bainal masjidaini, har wa yau shi imanin nan zai dankule ya dannaɗe ya tattare a masallatan nan guda biyu, Masjidil Haram da kuma Masjidil Nabawi. Wannan haka ya kulla babin, sannan ya kawo hadisan da shi Bukhari da Muslim suka yi ittifaki wajen fitar da su ƙarƙashin wannan babi. Shine hadisin mu yau na 88. Qala al-muallif rahimahullah: hadithun Huzaifah radiyallahu anhu qala: kunna julusan inda Umara radiyallahu anhu فقال: أيكم يحفظ قول رسول الله صلى الله عليه وسلم في الفتنة؟ قلت: أنا كما قال. قال: إنك عليه أو عليها لجريء. قلت: فتنة الرجل في أهله وماله وولده وجاره تكفرها الصلاة والصوم والصدقة والأمر والنهي. قال: ليس هذا أريد، ولكن الفتنة التي تموج كما يموج البحر. قال: ليس عليك منها بأس يا أمير المؤمنين، إن بينك وبينها بابا مغلقا. قال: أيكسر أم يفتح؟ قال: يكسر. قال: إذن لا يغلق أبدا. قلنا: أكان عمر يعلم الباب؟ قال: نعم، كما أن دون الغد الليلة إني حدثته بحديث ليس بالأغالي. فهبنا أن نسأل حذيفة، فأمرنا مسروقا فسأله فقال: الباب عمر. أخرجه البخاري في كتاب مواقيت الصلاة، باب الصلاة كفارة. To, hadisin Huzaifa ya kawo ƙarƙashin wannan hadis, wato wannan babin, shine Huzaifa ibn al-Yamani, kun san shi ake ce ma abokin sirrin manzo sallallahu alaihi wasallam, Wata manƙaba da wata falala da shi kuma Allah ya bashi cikin sahabbai, shi annabi ke kira ya sirri da shi, ya gaya masa wasu abubuwa wanda bai gaya ma kowa ba sai shi. An gane da kyau. To shine ƙala shi Huzaifa ya ce kunna julusan inda Umar radiyallahu an. Wata rana muna zaune a wurin Umar, Allah ya ƙara masa yarda, a lokacin yana khalifa kenan. Faƙala sai ya ce ayyukum yahfazu qawla rasulillah sallallahu alaihi wasallam fil fitna. Sai Umar ya tambayi wannan sahabbai da ke gabansa na manzo sallam, kuma daga cikinsu akwai Huzaifa. Sai ce waye a cikinku ya haddace maganar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya dangane da fitina? Kun ji maganar ko tambaye da ƙultu, shi Huzaifa ya ce na ce ana, ni ne na haddace ta kama ƙalahu, kamar yadda ya faɗe ta, ni na haddace. Tunda a hadisul fitina kun ga abubuwa ne marasa daɗi, to shi Huzaifa ya shahara da ruwayar duk abubuwa irin wannan na fitina da na sharri, saboda ya ce yana koyon su ne wurin manzo makhafata an ya fiha, jin tsoron kada ya auka cikin fitina, shi yasa yake ƙoƙari ya santa. Ko? Eh, shine sai in baka sani ba sai ka ganka kwatsam ciki, kamar shirka ce yanzu. In baka san mecece shirka ba, in baka santa ba, wata ran kwatsam sai ka ji ka dumu-dumu cikin shirka, ka zama mushriki baka sani ba, saboda baka karanta ta ba. Amma ka karanta wannan shirka, wannan tauhidi, wannan shirka, wannan tauhidi, wannan bid'a, wannan sunna, ko? To sai ka tantancewa da sunna ta zo ita zaka bi, bid'a kuma ka kauce mata. Haka nan tauhidi shi zaka riƙe, shirka kuma ka nisance shi. To haka Huzaifa yake, sai ce ni ne na haddace ta kamar yadda, wato kamar yadda annabi ya faɗi. Ƙala sai ce innaka alaihi aw alaiha lajari'un. Lallai, in ji Umar ki ne ke ce masa, lallai kai Huzaifa ai game da shi fitina ko kuma ita fitinar, lajari'un, lallai gwarzo ne kai, ka cancanta ka iya sanin ta, ka haddace ta, ka faɗe ta da take. Ma'ana ya san wannan layin shine. Ashe kun ga kullum kowane abu ana samun takhassus, abinda aka san wane fi sanin shi to a tafi a nemi ilimin wani abin wurin wane, abinda kuma aka san bai san shi ba ka a je a abin nan ɗin shi. Ka dubi sahabbai suna da takhassusat ko? Khalid ibn al-Walid in ƙwarewar yaƙi ne da dabaru sai a tafi wurin shi, ko? In kasuwanci ne a juya kwandala da kwabo ta ƙaru sai a tafi wurin Abdurrahman bin Auf. Ya za a yi dabarar kasuwanci a iya cin riba? Idan magana ne na abubuwa na sirri da na fitintunu da shari sai a tafi wurin Huzaifa. Haka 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 suke duk sahabbai. To yasa abubuwan sai suke tafiya daidai. Amma mu yau shikenan mutum bai san abu ba, bai ko shikenan a ce kuma shi za a tafi wurin shi. Kaga me za a yi a wurin? Kaga Umar sai ya ce dama kai ne lajari'un, ma'ana la shuja'an kenan ko? Qultu, sai Huzaifa ya ce sai na ce fitnatur rajul fi ahlihi wa malihi wa waladihi wa jarihi, kana nufin fitinar da mutum kan game da ita dangane da ahalinsa ko dukiyarsa ko ‘ya'yansa ko makwabta ko makwabcinsa, irin wannan fitinar da ake san samu tsakani. Kun san dukiya akwai fitina ko? Eh, inna min amwalikum wa auladukum fitna. Haka nan makwabci ma wani zaka game da fitinan na makwabci, haka nan su ma ahali mata kenan. To wannan kake nufi irin wannan fitina inda irin ta ce tukaffiru has-salatu was-sawmu was-sadaqatu wal-amru wan-nahyu. Sadaka wato sallah da mutum yakan yi, ɗan abin da zaka yi na cutar da makwabcin da kila baka sani ba, ba da ganganci ba, ko ‘ya'yanka ko a irin wannan dai fitintun da sukan auku, to sallah ta kan kankare zunubin laifin da ke irin wannan ‘yan kurakuran. Hakanan azumi yana kankarewa, hakanan sadaka, hakanan umarni da kyakkyawa, hani ga mummuna, to duk suna kau da irin wannan fitintunan sababin su a yi bawa gafara. Domin kun san su ne abuwa ba na kusa da mutum. Idan ba kana samun gafara daga Ubangiji ba, ai ba za ka sha daga waɗannan ba. Ahalinka kullum kuna tare, dukiya ga ta nan ka fitar da zakka, ka cire haƙƙinta, amma duk da haka watakila akwai wasu 'yan abubuwa ciki, ko ba haka ba ne? Haka nan ita ma abin da ya shafi makwabci ɗin, to duka in kana waɗannan ɗan abin da ke aukuwa.
Shi yasa sahabin nan ko ayar da ta zo cewa wanda za su shiga aljanna su ne allazina lam yalbisu imanahum bi zulmin. Aka ce wanda ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, su ne za su shiga aljanna. Ko ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, su suke da aminci na shiga aljanna, su ne shiryayyu. Sahabbai duk suka gigice suka ruɗe. So suwaye ne in dai ku wannan ne wanda magana kalmar zalunci, ba sa zalunci, muna da 'ya'ya, muna da mata, muna da makwabta, muna harkar mu'amalar dukiya, waye kenan baya zalunci? Ko allazina lam yalbisu imanahum bi zulmin. Ashe zulma a nan ba zulm na irin wannan abin da yake baka iya kuɓuta da gare shi. Shi yasa ake neman yafiya, ake neman gafara, kuma ake nisanta taɓa haƙoƙin masu wannan haƙƙin, maƙwabta, ‘ya'ya, mahaifa, da abin dukiya da ke ƙarƙashinka ko kulawarka. Ka nemi gafara kuma kai ta kula, sannan kuma sai kai ta waɗannan ibadun. Ɗan abin da ke faruwa na kurakurai sai a kankare maka. Da ya gaya ma Umar wannan, ƙala sai ya ce laisa haza uridu, ba wannan nake nufi ba, ba irin wannan 'yan abubuwan da suke samuwa na saɓani tsakanin waɗancan ba, ba shi nake nufi ba, ba wannan fitina ba. Walakin alfitnatu allati tamuju kama yamuju al-bahr. Fitina da nake tambaya wa ya santa, wa ya ji bayanin ta wurin manzo a cikin ku, ita ce fitinan nan wadda take juyawa, take mummurɗawa kamar yadda wato guguwa ko ka ce kumfa ko igiyar teku take murzawa. Kila wani bai taɓa zuwa gefen teku bai ga yadda take. Teku in ta taho da ambaliyar ta daga nan sai ta kai gamzaki ko gaban gamzaki. Kai tana wucewa. Dan irin masu zuwa wasa za ka tsaya gefen ruwan in yi ambalo sai kawai ka ganka ya zo ya kama kana. To cikin tekun kuma haka take irin wannan malolowar wa guguwar ruwa ta taso da tozanta, to za ta zo ta sami bayi. Saboda haka ƙala sai ce laisa alaika minha ba'sun ya amirul mu'minin. Ka kwantar da hankalinka kai amirul mu'minin, inda irin wannan fitintinin ne da za su faru, to kai ai laisa alaika minha ba'sun, ba ruwanka da su. Ma'ana zamanin rayuwarka da za ka yi ba irin wannan fitintinin. Ka ji dan Allah wata manƙaba ta Umar. Huzaifa, irin fitintinin da aka faɗi za su faru kamar guguwar teku, kamar abin nan, to zamanin Umar babu su. Ya ce ai kai ba ruwanka. Inna bainaka wa bainaha baban mughlaqa, tsakaninka da su fitintunun irin waɗannan akwai wata ƙofa kullalliya. An sa ƙofa an kulle fitinar, ba za ta shigo ba ma ta same ka a zamaninka kenan kai. Ƙala sai ya ce a yuksaru am yufta, to ƙofar idan tunda kulle take, idan fitinar ta zo karya ƙofar za a yi ta fito ko ta zo, ko buɗe ta za a yi ƙofar. Tambayar da ya ma Huzaifa kenan. Ƙala sai ce yuksaru, ai za a karya ta ne ƙofar. Ko? Ƙala idan la yughlaqa abadan, kenan idan ko karya ƙofar za a yi fitinar ta zo, to kenan har abada ba za a sake kulle wannan ƙofar ba. Kun san da bambanci, ƙofa nan tana kula a zo a buɗe ta, ko? In an tashi za a iya me? A jawo ta a kulle ta ruhu kirif. Amma idan zuwa aka karya ta aka ɓalle ta, za ta dawo ne ta kullu? To shine ya ce ƙofan nan da yanzu ita ce ta sha makance mu tsakanin waccan fitina da annabi ya faɗi, akwai ƙofa kullalliya amma za a karya ta. Ya ce in a binan karya ta za a yi ko buɗe ta? Ya ce a karya ta za a yi. To sai ce in ko karya ta za a yi, to in an karya ta ba za a ƙara rufe ta ba kenan. Ƙulna, sai muka ce a kana Umaru ya alamul baba? Su da suke zaune kenan sa suka ce, ah, to yanzu Umar shi ya san ƙofan ne? Ƙala na'am, ya ce eh ya santa. Kama anna dunal ghadin laila, kamar yadda ka san in an ce maka gobe ta yi, kina me zai biyo bayanta? Dare dai. Yanzu ga mu, to haka ce ma gobe bayan goben sai me? Sai dare. Ka'ida ce, an ce ga abu ka san abin da zai bi. To haka Umar shi ma ya san wannan fitinar, ko kuma ya san ƙofa, sannan kuma ya san abin da zai biyo bayanta.
Ya ce inni haddathtuhu bi hadithin laysa bil aghalidi. Ya ce ni na haddathtuhu, na bashi labarin hadisi, labarin da yake laysa bil aghalid, babu kuskure a cikinsa. Al-ghalad shine ka ba da labari a sami kuskure ciki. Wannan labarin da na bayar babu kuskure cikinsa. Ya ce fahimna an nas'ala Huzaifata fa amarana masruqan fasa'alahu. Wato sai muka yi wato kaddara cewa za mu tambayi Huzaifa, amma fa amarna masruqan, sai muka umarci Masruq, fasa'alahu, sai tambayi, fa qala, ya ce albabu Umar. Kun gane? Mana muka tambaya wane ne wanda yake wannan ƙofar da in an karya ta daga nan kuma shi kenan abin da zai tabiya ba fitintunu ne. Sai aka tambaya aka ce ai Umar ne. To Umar ma'ana me ake nufi da shi ne? Wato ainihin wannan fitintunu wanda duk za su zo, za su zo ne bayan kowa ya san me aka yi ma Umar. Kashe shi aka yi. Ko? Ba zuwa aka yi mai kisan gilla ba. Yana sallah, Abu Lu'lu'atal Majusi ya zo da hinjar, wani makami ne wanda yake da kalmada haka, ya buga mashi a ciki, sannan ya ja ya farka. Yana cikin sallah ya shiga sahu ya ɓoye abin nashi cikin jiki, sannan sai da aka tada sallah sannan ya zo ya danna ma Umar wannan makami. Umar ko da bai rasu ba a lokacin an kira likitoci na wannan zamanin, dai sun duba, sun gwaje-gwaje, sun fahimci wannan rauni da aka yi ma Umar zai zama babu maganin shi. Saboda haka da wannan ne zama sababin ajalinsa. To kaga tun da aka kashe shi, Usman me aka yi mashi? Aliyu me aka yi mashi? Al-Hussein da ya zo baya, Hassan kai nake so in ce, da shi ma duk me aka yi masu? To kaga fitina, an buɗe ƙofar fitina. Kaga shi Abubakar a gida ya ciwon ajali ya rasu, amma shi Umar komai yana tafiya daidai, ba wani rigingimu a ce ma akwai ɗan Shi'a, akwai murji, akwai wane wake khawarij, wani balle a ce mu'tazili da ya zo daga baya, wani murji'i, wani kadari, duk ba a san su ba lokacin manzo sallam, lokacin Abubakar, lokacin Umar. To daga radda aka kashe shi, shikenan tun daga kan Usman aka zo aka ɗan fara ja in ja, wa zai zama khalifa na uku, shine ko Aliyu? Wasu ka ce shi, wasu ka ce Aliyu. Kun fahimta da kyau? Kaga haka daga nan shikenan ƙofar fitina kuma har shine ce in an buɗe ta to har abada kuma za a kulle ta ba. Allah ya tsare mu da wannan musiba. To shi yasa wannan shi ya kawo wannan hadisin ana a matsayin musulunci ya fara baƙo kuma zai koma baƙo. Baƙo lokacin da ya fara ainihin sai wane da wane, sai su wane da su wane. To ana nan, ana nan kuma a lokacin musulunci ya zama abin tsoro. To zai zo fitintunu su faru kuma ya zama musulunci ya zama baƙo kamar yadda ya fara, wanda suke riƙe da shi kullum suna cikin damuwa. Yau ka ɗauki yau duniyar mu ta yau, wanda yake riƙe da sunna irin ta manzo sallam da sahabbansa, ba duk duniya kafiran duniya ba wanda suka sa gaba suka sa ake abin tsana sama da wa ahli sunna. Shi ake yaƙa, Yahuda shi suke yaƙa, Kiristoci haka. Haka nan wanda suke pagan, ko mu ce irin wanda ba ruwansu da Allah ma ba su yarda da shi ba, irin mutanen Rashi kenan. Sannan haka nan duk wani munafiki da kasan munafiki ne yana yaƙa ahli sunna. Haka nan wanda ma yake fasikin da shi ma musuluncin bai son shi, fasikanci yake so, yaƙa ahli sunna yake. To da kuma wanda suke riƙe da musuluncin ba da gaskiya ba, sun kama wani abu daban, yan bid'a kenan, su ma ba wanda suke faɗa da sai ahli sunna. Kaga musulunci zai zama wanda ya riƙe shi yau shine zai zama abin tausayi, abin nunawa. Za a zo ga wannan lokacin, Allah ya tsare. Wannan hadisi hadisin Bukhari ne kuma hadisin Muslim ne. Shi Muslim mun ga a ƙarƙashin babin da ya fitar, shi ko Bukhari mun ji cikin kitabun Mawaqitu Salati aka kawo wannan hadisin. Babu salati, wato as-salatu kafaratun. Shi kajin da ya kulla babin da ke bayani akan sallah kafara ce. In kana sallah yadda take, wacce take hana alfasha da munkari, to tana sabbaba wasu kurakure da ma baka san kai ba, sai Allah ya kankare ma. Sallah, ga azumi, ga sadaka, Ga umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna suna taimakawa wajen kankare kurakuran da baka san kayi ba. Kun fahimta da kyau. Sai hadisin mu na 89, hadithu Abi Hurairah radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala innal imana la ya'ruzu ila al Madinati kama ta'rizu al hayyatu ila juhriha. Hadisin mu na 89, hadisin Abu Hurairah ne, Allah ya kara masa yarda, ya ce lallai manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce innal imana, lallai imani, la ya'rizu ila al Madinati, zai nannaɗe ya ƙudundune ya tattare a garin Madina, kama ta'rizul hayyatu ila juhriha, kamar yadda macijiya take nannaɗewa ta kanannaɗe a cikin raminta. To haka in ƙarshen zamani ya zo, haka imani zai zama. Idan ko ina komai musulunci ya yi wahala, to Madina dai za a sami daban da ko'ina. Haka nan da Makka ita ma, tunda waɗannan wurare nan ne tushen musulunci. To ƙarshe musuluncin ko'ina zai wuya, zai koma asalin inda ya fara. Shi yasa za ku ga har yau maƙiya musulunci da munafukai ba inda suke tsana irin Makka da Madina. Tsana da ƙyama da nuna su kidahumai ne, wai ba su waye ba, har yanzu suna nan, duniya ta ci gaba. To duniya ta ci gaba zuwa ina? Ci gaban haka mai rijiya, kana daɗa zurfi, kana daɗa shiga ciki, kana daɗa shiga lahira, ko ba shi ba ne ci gaban da ake nufi yau? To wannan hadisi yana daɗa nuna mana ba da al-islamu ghariban wa sayudu ghariba. Sannan kuma imani zai tattaru ya kanannaɗu. Kuna fahimta da kyau? Ya tattaru ya me? A ainihin Madina da Makka. Shi yasa har yau in ka je zaka ga bambanci. Ana kiran sallah zaka ga ko ina an rurrufe. Masallaci ne, na kamsu salawa ne, na ina ne, ana ce maka an kira sallah. Jiran da ake kwata ko minti 20, to kowa ya rufe, shago ne, kasuwa ce, ko ina ya rufe. Hanya sai ka ji har ta yi sauƙin tafiya saboda sallah. Nan fa mu akwai wannan? Babu ma tsarin haka duk. Makar haka nan jami'a za ka ga mu dai jami'a da muka yi, ana kiran sallah dama babban masallaci na jami'a tsakiya aka yi shi. Ɓangaren admin, ɓangaren library, ɓangaren hostel, nan kuma ɓangare, duk wani ɓangare da ka sani an kawo shi tsakiya. Ana kiran sallah nan daga ko'ina tahowa za a yi. Tun daga kan shi vice chancellor, ana kiran sallah zai alwala ya sauko. Kowa kuma ya taho. Sannan kowane faculty an gina mai masallacin shi. Saboda sallah mai azahar, sallah azahar da ta la'asar. Saura kuma ga babban masallaci. Kowace faculty a nan sallah nan saboda ita ce asasi. Kuma babu yadda za a sa karatu lokacin sallah. To mu fa nan an ba sallah muhimmanci, me zai sa ba za su ji daɗin rayuwa ba? To mu kuwa nan sallah ce a wulaƙance, ba ta da tsari. Nan lokacin shekaru Allah ya saka mai alheri an ɗan fara kamantawa. In ka tafi ma'aikatan jihar Kano, da an ce ma ƙarfe 1 ta yi sai ka ji duk an tafi sallah. In ciyaman ne a local government shi ma ya tafi za a yi sallah da shi. Idan wani kwamishina ne, in wani wane ne ne ya tafi za a yi sallah. In masu 'yan ƙarfe 2 su kuma in ta yi, su ma da limamin su su zo su yi tasu. Haka aka yi ce an fara abin ya fara kyau, amma yanzu fa tun da aka rushe gwamnatin sai abin ya koma gidan jiya. Nan nan ɗin nawa take, Head of Service ɗin nan, har ma wa'azi aka ɗan riƙa yi, aka ɗan riƙa sa ko 'yan hizba ne ko dai su suka sa kansu, sai ga masallatai da an kira sallah kafin liman ya zo ana ɗan tunatarwa. Yanzu fa kamar abin zai ɗore. To saboda imani zai tattara a Madina ne da Makka. Allah ya sauƙaƙe. Abin an rushe shi. Allah ya kama wata gwamnatin kuma da za ta sake jaddada hakan. Wannan wani hadisi da shi Imamul Muslim ya kawo ƙarƙashin wannan babin, la taqumu sa'atu hatta la yuqal fil ardi Allahu Allah. Wato kiyama ba za ta tsaya ba har sai ya zama a ban ƙasa ba inda ake cewa Allah, Allah. Ma'ana har yanzu da muke ganin da akwai dai matsaloli, to amma kar ka ce tashin kiyama ta zo. Domin sadda za ta zo ba ma inda ake man da za ta tashi a kan sun, to ba su ma san Allah ba. To a kansu a shararu khalqin nas kenan, a kansu ne kiyama za ta tashi.
Allah kada ka nuna mana wannan lokacin. Sai babi na 67, babu al-istisrari fil imani lil khaifi, babin da zai bayani akan neman ɓoye imani saboda jin tsoro. Mutum ne ke da imaninsa kuma sai yake jin tsoro in ya fito da shi ƙarara za a iya halaka shi, to ya iya ɓoyewa. Hadisi na 90, hadisu Huzaifa radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam uktubu li man talaffaza bil islam minan nasi fakatabna lahu 1500 rajulin فقلنا نخاف ونحن 1500 فلقد رأيتنا ابتلينا حتى إن الرجل ليصلي وحده وهو خائف. أخرجه البخاري في كتاب الجهاد باب كتابة الإمام للناس، باب كتابة الإمام للناس. Hadisin Huzaifa ne shi ma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uktubu li, ku rubuta man man talaffaza bil Islami minan nas, wanda duk yayi lafazi ya faɗi kalmar musulunci to a rubuta man shi. Kamar a ce a rijista kenan, su waye suke furta musulunci talaffaza a lokacin farko kenan ko. Fakatamna lahu 1500 rajulin, sai muka rubuta mai wato mutum 1500. Faƙulna muka ce takhafu wa nahanu 1500, kana jin tsoro ne gashi yanzu mu mun kai 1500. Falaqad ra'aytuna ubtulina hatta inna rajula la yusalli wahdahu wa huwa khaifun. Ai yanzu muna da yawa, mun kai 1500, wani abu kuma ake jin tsoro a kanmu. Ai haƙiƙa mun gani an nuna mana lokacin da aka jarabce mu farkon musulunci kenan ko, lokacin da zai zama mutum yana sallah shi kadai wa huwa khaifun, yana jin tsoro. Wato masu musulunci yan kaɗan ne, sanda shi ma yake sallah yana yi yana jin tsoro kada a zo a auko mashi, kada a zo a hana shi sallah. Ka duba shi kanshi jagoran tafiya sallallahu alaihi wasallam a Makka, kafin ma abin nan yana sallah aka ɗauko mahaifar raƙuma aka zo aka warɓa mashi akai, sai da Abubakar ya zo ya cire mashi. To kaga irin wannan lokacin mutum nawa ne suke da imanin, mutum nawa suke da musulunci, kuna fahimta? Sannan kuma ya musuluncin yake a sannan, akwai wanda dole sallah a ɓoye ma suke yin ta, da in sun fito sun yi a fili za a kama su ne a kashe su. To kenan musulunci ya yadda in ka shiga wani wuri wanda kake ganin cewa ka shiga cikin haɗari, in ka bayyana musuluncinka a wurin za a iya kashe ka, ka iya yin shi a ɓoye har ka samu ka kuɓuta ka je inda kuma za ka yi, dan ba zai yiwu kai ta zama a wani wurin haka ba. Shi yasa aka halatta yin mai hijira. In kana wurin da ba za a baka kai musulunci ba, to sai ka ɓoye dan ka tsallaka ka sami lokacin da za ka tsallaka ka tafi inda za ka yi shi. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura wasu sahabban suka tafi ma ina Habasha hijira, daga baya aka tura su zuwa Madina saboda su gudu da imanin su. Amma yanda kake cikin haɗari ta kowace fuska, to ya halatta kai israrin imaninka saboda jin tsoron halakawa. Wannan ba wai yana nuna baka da imani ba ne, shi yasa aka kawo cikin Kitabul Iman. Sai babin muna 68. Can mun ji Bukhari ya fitar da hadisi na cikin Kitabul Jihadi, sai ya kawo shi babu kitabatul imami linnasi, babin da ke bayani akan ya halatta shugaba ya yi rijistar mutane don ya san adadinsu, ya san ya za a tsara su don a san yawa, a san ƙarfi. Bai halatta ku zauna sasakai ba, ba ku san kanku ba, ba ku san yawanku ba. Kamar yanzu yadda muke mutanen Kano duk musulmi ne, sai wanda ya zo cin arziki. To kamata ya yau na ji a rediyo ana cewa ɓangaren suwaye hukumar shiga da fice suna neman duk wani wanda ba ɗan Najeriya bai zo rijistar kanshi. An ba da ko daga yaushe zuwa nawa, an faɗi santoci. Aka ce to suka ce da wanda yake zaune illegally da kuma wanda yake ma yana zaune mai bisa doka da wanda ba shi doka da ya zo. Aka ce to wanda yake ba doka zai ji tsoro kar ku kama shi. Aka ce a'a, san mutum nawa ne cikin Najeriya yanzu wanda ba 'yan Najeriya ba.
Wannan kaga wani abu ne da dama kamata ya tuni akwai shi. Kamar gidanka ne yanzu ka ce kai baka ma san mutum ne a gidanka ba. A'a, wasu ka san da zaman su, wasu kuma baka sani ba. To ya za a yi tuwon da za a dafa kowa ya samu ya ci, tunda wasu na zaune ma baka san da zaman su ba? Wannan haka muke fa a Najeriya, kuma duk duniya ba inda ake wannan. Kamata ya ƙasa ta san nawa ne 'yan ƙasa, nawa ne kuma baƙin haure na halal da wanda ba na halal ba. To yanzu dai an ɗan ɗauko, kila an ɗauko tsari wanda yake mai kyau ne, ya zama tun zamanin manzo yana rubuta yawan sahabban sai san suwaye. To kaga ashe bai kamata mu zama kara zube ba. A gidanka ya zama baka san mutum nawa ke kwana ba, mutum nawa ke cin abinci, kaga akwai matsala a gidan. Kowa zai iya shigowa ya kwana kuma zai iya tsiyar da zai fita. Shi yasa musamman mu garin Kano yanzu da ake cewa ne ma take ta zama hedikwata ta me wane ne shaye-shaye, duk wani abin tsiya. Kwanan nan na wajen tun shama aka ce an kama wasu, wai za su yi, ba ku ga abin ba, wai za su yi wasu kuɗi a kuɗin dala kai. Ba ku gansu ba, a nan tun shama fa aka kama su. Ga ƙur'ani nan gefe, sannan ga daloli, wai daga Lagos aka kawo su. Yanzu sunan Ismul A'azam aka ba su, wai za su zo su kwana ko nawa suna karanta ma kuɗin, shi ke su koma dala ta gaske. Ismul A'azam. Ga sunan kuma dukkan san ka ji muryarsu ana fira da su, babu bahaushe. Babu bahaushe. Sun zo suna ta tsibace tsibacen su. Sun ci a Tinshama, amma a cikin Sabon Gari hotel ɗin da suka abin nan suke. Ka gani? Nan wajajen gidan mai allo aka ce na ma an kama wani. Nan wajajen can hanyar madobin can. Haka yaushe dan Allah gari ya zama kowa na zaune sa suka kawai. Unguwa mutum na zaune haya yake yi, gidan shi ne haya yake, daga ina yake, sana'a me yake? Daga lokaci guda sai wata ɗayan ka gitta shi kenan an yi gida an gama. Ina kuɗin aka same su, daga ina yake? Shikenan kuma sai a zauna haka. Tun zamanin manzo gashi ana rubutu su waye a sani, sai mu kuma zauna haka. To ya kamata mu riƙa karanta abin da ya gabata na magabatanmu, shine za mu sai da za mu yi rayuwa ta kowace fuska. Sai babin mu na 68, babu ta'allufi qalbi man wato ko man yukhafu man yakhafu ala imanihi li dha'fihi wan nahyi anil qata'i bil imani min ghairi dalilin qati'in. Babin da zai bayani akan lallasar zuciyan wanda ake jin tsoro a bisa imaninsa saboda rauni da yake da shi. Tun da yake da imani amma sai aka hararo akwai rauni-rauni a imanin nashi. To ya za a lallashe shi, a yi ta lallashin zuciyar shi da kyautata mashi da jawo shi da kula da shi har imanin ya ƙarfi yadda ba zai iya watsa da shi ba. Kun gane babin? Wannan anil qata'i bil imani min ghairi dalilin qati'in, da kuma hana yanke imani kai tsaye a ce wane na da imani in ba da wani dalili na shari'a yankakke ba. Ka iya cewa wane musulmi ne, ko wane mutumin kirki ne, wane, amma ka ce wane mumini ne kai tsaye, ko wannan ana yin shi cikin in ba can wanda annabi ke gaya musu ba. To wannan shi ne ke so ne ya karantar da mu a nan wurin. Na farko, in an ga wanda akwai rauni rauni, kila zai karɓi musulunci, to sai aka ga rauni rauni, to a sai da za a lallashe shi. Shi yasa ma zakka aka ce yana daga cikin wanda za a ba mu'allafati qulubuhum kenan. Kun gane da kyau. Na biyu kuma, duk yadda mutum ya kai da yawan ibada da tsoron Allah da waye ne, kada a kalle shi a nuna shi a cewa wani mumini ne. Kun gane da kyau. Sai dai a faɗi kalmar da take ƙasa. Imani wani abu ne a zuci, musulunci kowa da kowa ya shiga, amma imani mataki ne, balle kuma ihsani. Kun gane da kyau. To hadisi na 91, hadisu Sa'ad radiyallahu an, Sa'ad ibn Abi Waqqas kenan. Ko an ce Sa'ad an yi shiru, shi ake nufi Sa'ad ibn Abi Waqqas. Akwai haka ne ko? Akwai wancan shi Sa'id, yawa, akwai Sa'ad bin Mu'adh, shugaban kabila nan ta abin ko da makaranta kwanaki, ko ban da shi. To wannan Sa'ad abin shine Sa'ad bin Abi Waqqas. To shine ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a'da rahadan wa Sa'adun jalisun, fataraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulan huwa a'jabuhum ilayya, فقلت يا رسول الله ما لك عن فلان؟ فوالله إني لأراه مؤمنا.
Faqala aw musliman fasakattu qalilan thumma ghalabani ma a'lamu min fa'udtu limaqalati faqultu ma laka an fulanin fawallahi inni la arahu mu'mina. Faqala aw musliman thumma ghalabani ma a'lamu min fa'udtu limaqalati wa ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam thumma qala ya Sa'adu inni la'u'ti ar-rajula wa ghayruhu ahabbu ilayya min khashyata an yakubbahu Allahu fi an-nar. Mun gane da kyau. Hadisin akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-imani babu idza lam yakun al-islamu ala al-haqiqati. To ba mun da ji babin mun gane shi ko? Hadisin Sa'ad Allah ya kara masa yarda, ya ce lalle manzo sallallahu alaihi wa sallam a ɗara haɗan ya ba wasu jama'an. An ce rahaɗu mutumin da suka wuce uku kenan suka tafi wani ɗan adadi ba su wuce 10 ba, su ake ce marahaɗu. Wato sai ka ce da Hausa jama'a kenan ko? Ya ba wasu jama'a haka wani abin bayarwa na kyauta ce, wani dai sadaka, wani abu dai ya raba ya ba su. Wa Sa'adu jalisun, Sa'ad ibn Abi Waqqas yana nan zaune gaban manzo, amma wannan jama'a yana ta rarraba musu. Fataraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulan, sai manzo sallallahu alaihi wasallam da ya rarraba sai ya bar wani cikin sahabbai, wani mutum bai bashi ba. Huwa a'jabuhum ilayya. Sa'ad ya ce ni kuma ya fi bani mamaki da sha'awa da wanda ya fi kamata a ba. Ni yadda na fahimce shi na san shi, inda ma ni za a ba in raba to shi zan fara ba. Amma da annabi ya raba shi bai bashi ba. Faƙultu sai na ce ya Rasulallah malaka an fulani, ya manzan Allah ya wane ga wane cin shi an gama raban nan ba a bashi ba, ko kuma za a gama ba a bashi ba. Sai ce fa wallahi inni la arahu mu'mina, shine muhallin shahid. Sa'ad ya ce wallahi ni ina ganin mumini ne mutumin nan, manzo Allah baka bashi ba, kuma ni ina ganin mutum ne na kware mumini. Faƙala sai ce au musliman, ko dai ka ce musulmi, ma'ana kar ka wancan magana tana da nauyi da girma, ko dai ka ce musulmi. Ya ce shikenan. Fasakatu qalilan, na dai sake dan ji na dan sake shiru haka kaɗan. Sun magalabani ma'alamu min, abin da ya rinjaya na abin da na sani game da shi a cikin zuciyata ya sake turnuƙo man, ya sake taso man. Fa uttu li maqalati, na sake maimaita magana da na gaya ma manzo. Fa qultu, na ce malaka an fulani, ya Rasulullah me ya haɗa ka da wani ba a bashi ba ne, me ya laifin shi? Fa wallahi inni la arahu mu'mina, ni fa wallahi ina ganin mu'mini ne, shi ya kamata a fara ba. Ka san mutum nagari, kuma na akwai mahallin shi cewa ashe mutum nagari kullum ana so a fara mashi abu, mutum na ƙwarai. Shi yasa ma aka ce kada wani ya ci abincinka sai mumini ko? La yakul maka illa taqi. Ka zama ka tara mutanen banza, ka san mutanen banza ne kuma ba iya gyara su zaka da wannan, ka ɗaure masu gindi su ci su sha kuma suna ta shashancin su. Shari'a ba ta yarda da wannan ba. Mutumin arziki ya kamata ka riƙa tallafa ma mutumin na ƙwarai. Amma mutumin da ka san mutumin banza ne kuma abin da kake mai ba iya gyara shi zai ba, wannan ɓata lokacin ka kake. Kuna fahimta da kyau. To kaga shi Sa'ad nan yana faɗin abin da ya sani ne a zuciyar shi. Faƙali sai annabi ya sake maimaita au musliman, ka ce mumini ko dai musulmi. Sun maghalabani ma a'lamu min, abin da dai na sani game da shi ya sake rinjaya ta. Fa utuli maqalati, na sake maimaita wannan magana tawa. Wa ada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sun maƙala, annabi ya sake maimaita abin da ya gayan, sannan sai ya ce ya Sa'adu. Ku dubi da Allah yadda annabi ke girma sahabbansa, bai ce Sa'ad kawai, sai ce ya Sa'adu, ya kai Sa'ad. Ka duba sahabin shi ne ko? Kuma kama abincin da ya wani ya fahimci kamar laifi ko? Ai ko da laifi ne gyara mashi zai, ba wai laifi ne dan ba ganganci ba, shi abin da ya iya fahimta shi ce wannan. Kuma mu ma gashi ai mun fa'idanta ko? Sai ce ya Sa'adu inni la'udiyar rajula wa ghayruhu ahabbu ilayya min. Ni ina rabo ya Sa'ad, kar ka damu. Lamu lamul qasami ne, wallahi na kan ba mutum wani abin da nake ba, amma wanda ban ba din ba ahabbu ilayya min, na fi son shi game da shi wanda na ba ɗin. Ba ku fahimta ba ko?
Yanzu a ɗauka ma Zakariya ne masu hidiman masallaci da komai a nan, kullum suna nan gaba-gaba, sai a zo da abu, sai a faro rabon daga can baya. Dole a to ga 'yan gaba-gaba da kullum suna nan, yaya? To shi mai rabon tsammanin kuɗi ci a faro ta can bai son su, ya fi son su da wanda aka ba ɗin. Ma'ana annabi ce yakan yi rabo ya ba wanda ya ba ɗin, amma kuma wanda bai ba kuma ya fi son shi. Ina jin ba ku magana ba. Ma'ana wannan wanda sa'ar ke nuna annabi ya san shi kuma ya san da hakan, amma ya fara ba waɗancan saboda me? Ta'alifil qulub. Magana ne na ta'alifil qulub. Yau wane ya ɗan fara leƙo makaranta yana ɗan ɓaɓɓuwa ta bayan bai so ma a gan shi, ko da Allah zai kawo na rabu, to sai a ce a fara bashi. Ya zo, a yau masha Allah, gobe zan dawo. An yi mai kenan. Amma yanzu ma Zakariya dan ka hana shi 100,000, dubu mai an raba, ina ruwan shi da ita? Dama ko ka hana shi ya zo. Ba dan ita shi ko wancan yau yake dan fara shigowa, ya dan fara zuwa ji me ake yi. To ina da wani abin alheri, to shi kamata a fara ma. Haka annabi yake saboda me? Ta'alifil qulub, jawo zukatan wanda suke ana lallashin su zuwa ga musulunci. Kun manta kissar abin nan yaƙin Hunain? Yakin Hunain da muka karanta a nan da asuba, da aka je yaƙi annabi ya sami ganima da ba a taɓa samu ba. Amma annabi yaye ga ansar ga muhajirun da aka taho da su daga Madina, aka yi gwagwarmayar Badar, Uhudu, Kandak da wane ne, duk gwagwarmaya aka yi. Aka zo aka yi abin nan Hunain, da aka zo aka sami ganima, su aka kamata fara ba in kai a fahimta kace. Wanda suka share fage, suka sha gumurzu, suka sha azaba, sai kamata a ba su ce to yanzu lokacin kuma miƙe kafa yayi, duniya ta samu, ko gwamnati ta samu, kada kuma mun tura mota a ba mu, me ake cewa? To mai annabi yayi? Wanda suka karɓi musulunci tsakanin Makka zuwa Ɗa'ifa zuwa Hunain inda aka yi ta, sabon shiga musulunci, su ya ce duk a raba ma, sai a kira shugaban ƙabila, sai a wari raƙumi 100 a ce ya je ya tafi. A kira wani abin nan, sahabbai suna gani, har wasu kaɗan fara jin a'a ya haka, ko mu tuni ake gwagwarmayar nan da mu, kamar yanzu yadda 'yan siyasa suke da abokan siyasa su, tuni ake da mu. Annabi ya tattara su, ya kwantar masu da hankali, musamman su mutanen Madina. Ya ce to ku Ansarawa yanzu inda za a raba gari a ce ga 'yan nan ga 'yan nan, wai ina kuke zaton zan shiga ne? Ya masu siyasa tukuna, ɗan ina zan zama kuke ga cikin ku zan shiga koko cikin wani wurin? Suka ce cikin mu. Kaga kinan to yanzu dukiya an ban masu, sannan kuma yanzu ku a ban masu dabbobinsu da nan aka same su da dukiyarsu, ku koma da manzan Allah zuwa Madina, wane fi muku daɗi? Suka ce mu koma da manzan Allah. Ya ce to shikenan, waccan dukiya nan aka same ta kuma a batta can, ni kuma yanzu za mu koma Madina da ku. Wane ne ya fi kima da daraja, a tafi da manzo ko a tafi da dabbobi? A je a cinye su a waye, kora su ma daga nan zuwa Madina ma tashin hankali ne. Ko kuma ba zamani yau ne balle a ce a tura su a mota. To kaga yadda siyasa take ta musulunci. To mu koyo babu wannan. Kana sai a ga kamar na kusa da kai baka son shi, saboda kila kai baka mai kaza, baka mai kaza, a gane nesa can kila shi ne. To wannan siyasa ce ta musulunci ta jawo hankalin wanda yake akwai rauni a imanin shi a tallafa mashi. Sannan maganar da ya yi babin shi Imamu ne ce da hana ka yanke imani kai tsaye ba da dalili ƙaɗi'i ba. Shi yanzu iya fahimtar sa'an ne ya ce wannan mumini ne. Annabi ya ce awa au muslima. Ma'ana kina ana taka mana burki jiya da kaga mutum ya kai. Mun san mu yanzu har wali ake cewa ko? Waliyai, wali ba matakin shi ai ba ƙarami ba ne. Arare ka ji ɗalibai sun sa malamin wali. Kuma ba ma wali fa yana bin a'a jaraba ce yake masu irin sai ka ji an ce wali ɗan aljanna. Ai ga ɗan aljanna na ya taho. Me yake masu? Yana faɗin area concentration, wai inda za a dudduba a jarabawa. Ko kuma gaba ɗaya kila ma semester ya shiga sau biyu ne ko sau uku. Shi kenan bai yi abin arziki ba, ya san bai ba. Sai ce to a duba nan lecture nan da muka yi ta kaza, a duba kaza, a duba kaza. Shi kenan nan zai jaraba. Har gaba ɗaya Course outline ɗin idan zai ci shafi 100 ne, ya ce su je su duba shafi 5, saboda a nan jaraba za ta fito. Wannan cutar su yi koko amfani da su yi? Ilimi fa aka je karantawa. Za su karanta shafi 100 su fa'idanta, sun karanta 5, saura sun watsar. To shine ɗan aljanna. Wanda ko zai ce su yi karatu kullum, ka yi abin da za ka yi, ka bi asbab, kuma ka dogara da Allah. Ko kai karatu shikenan, ka dogara da Allah, shine mai kaga duk zai karanci karatun gaba ɗaya. Dama dan karatu ya je, ita kuma jaraba shay'un thani. Shikenan kuma sai zo ya ci jaraba kuma. Fa'ida nawa kenan? Biyu. Ya yi ilimi kuma jaraba zai ci. Shi kuma wancan dama iya nan ne, da za a yi rashin sa'a a canza kwashin ɗin, wa zai ji jiki? Kaga ɗan aljanna ya cutar kenan. To kaga ba daidai ba ne a yau mutum koma na gaske ne mai tsoron Allah, mai bin Allah, ka riƙa nuna shi kana cewa ɗan aljanna ne, ai wane mumini ne. A'a, wane dai ana masa kyakkyawan zato, Allah kuma ya sa ajalin shi zo a haka. Domin haɗarin ba yanzu ake magana ba, sai ajalin nan ya zo ya samu an tafi da imana. Allahumma ja'al khaira umrana akhirahu wa khaira amalana khawatima wa khaira ayyamana yawma an nalqaka fi. Mun fahimta da kyau. Wannan hadisin yana nuna mana wato ya halatta ashe yaro ya riƙa muraja'a babba, ba wai ya raina mashi ba. Amma yana nan Sa'ad kun ga ya faɗi ko, amma ya sake zo da shi ya fahimta shi kenan. Kenan ba laifi ba ne almajiri ko ɗalibi akan wata matsala ya riƙa sake tambayar malaminsa, saboda ya tambaya har sau nawa? So uku, bai bari ba sai da aka bashi amsa da zai gamsu. Shikenan, ba laifi ba ne a babin neman ilimi, kun gane. Haka nan sanya suna ma mutum musulmi, ka ce wani musulmi ne, ya fi afdal, ya fi falala da ka nuna shi ka ce mumini ne. Ko ruba ko zamanin manzo wanda suka zo suka musulunta suka ce su wa qalatil arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wa lamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Sun zo sun karɓi musulunci a lokacin ba su gama dandakuwa ba, da kowane umarni zo sa iya karɓar shi, sai aka ce a'a, mun yi imani. Allah ya ce a'a, ku dai ku ce dai kun miƙa wuya kun musulunta. Walamma yadkhulul imanu fi qulubi, har yanzu imani bai gama shiga zuciyar ba. Kuma ba haka ba ne yanzu? Har yanzu haka ne. Wanda yake mai fahimta addini ya abin nan, duk wani gumurzu da zai zo zaka ga yana nan. Amma wanda yake da matsala, da wata guguwar ta sai ka ji na nema ya raba kafa. Wani nan yanzu lokacin Boko Haram, da gumurzu ya kai gumurzu, ya ga duk inda ka tafi, in ka tafi kasuwa a iya sa bom, in ka je makaranta a iya sa bom, in ka tafi masallaci ko ina. Ya ce to wai to a zo mana a nemo irin maganin nan na me ake kira shi, ko rufa ita ko me irin ma yawa, irin su laya su menene, wai wanda dai wai ba za su ganka ba, ko kuma su a je mana a sami wasu su sami ruwan nan laya ta ɓata, su tafi su shiga cikinsu da bindiga su je su gama da su. To kaga a nan yanzu wannan Boko Haram, ina shi wannan fitina, ina ta kai shi? Halaka. Tunda yanzu yana ganin hanyar da za a bi a yi magani Boko Haram shine a shiga camfe-camfe da tsafe-tsafe da sihiri. Sai kai sihiri ka sami laya, menene laya zana, ka iya ɓata, ko kuma ka iya ɓata ka je ka shiga wai kai musu abin da za ka yi musu. Kaga wannan ya shi Boko Haram a nan ya jefa cikin halaka, domin yana nema zama shirki kenan. Ko duk wata musiba da za ta zo a gama gumurzinta kana nan, ba za ka kauce daga kan aƙidan nan ba. To shi yasa wannan, shi yasa ba a yanke ma mutum a cewa na mumini ne. Muna mashi fatan imani da kuma halaye na gari da kuma Allah ya sa ya zan haka. An fahimta da kyau. Shi yasa Imamul Bukhari sai babun a iza lam yakun al-islamu alal haqiqati. Wato yayi babu ya ce idan har musulunci, wato lam yakun al-islamu alal haqiqa, idan wato musuluncin bai zama bisa haƙiƙa ba, to ga abin da ya kamata a ci. To an nuna man saura minti 3, na ɗauka za mu karanta wannan babin na gaba, ai zai shiga minti 3 ko. Babu ziyadat ko duma'aninatul qalbi bi tadahhuril adilla. Babin da zai bayani akan wato ziyadatu duma'aninatul qalbi, ƙaruwar natsuwar zuciya Ta yadda dalilai za su ƙaru. Ma'ana, in aka gaya maka wannan hujja, ka yarda da abin, amma sai aka ƙaro maka wata hujja, sai ka ƙara natsuwa. Sai aka sake ƙara maka wata hujja, sai ka ƙara gamsuwa. To babin da zai mana bayani akan cewa ƙarin natsuwar zuciya da samun hujjoji ninkin ba ninki, in suka ƙaru, to sai kai kuma ka ƙara natsuwa a zuciyarka. Haka ne ko ba haka ba? An gaya ma hujja, sai aka ƙaro ma wata, sai ka ƙara natsuwa. Shine hadisu Abi Hurairah radiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: nahnu ahaqqu bi shakki min Ibrahim iz qala wa idh qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhil mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi wa yarhamu Allahu Lutan laqad kana ya'wi ila rukunin shadidin walau labithtu fi sijni dula ma labitha Yusufu la ajabtu da'iya. Akhrajahu al-Bukhari, kitab al-anbiya'i, babu qawlihi azza wa jalla wa nabihum an dhayfi Ibrahim. Ana ga hadisin a kile mu fahimce shi sosai, mu ƙara abin da minti 3 ba za ta isa ba. Gara mun ji, insha Allahu darasi na gaba sai mu yi mashi abin da inda 'yan tambayoyi kila sai su cike mana sauran lokacin. Lokacin kiran sallah yayi? To sai